Alwajizu fi usulil fiqh, muna cikin maslaha mursala. Maslaha mursala, kamar da ya gabata, tana nan tsakiyar maslaha mu'tabara, wacce ita ce duk wani abun da Allah ya umurta shine maslaha mu'tabara. Sallah maslaha mu'tabara, tauhidi maslaha ce mu'tabara, haji maslaha, al-mu'amurat al-wajibat maslaha mu'tabara. Maslaha mulghat, cin riba maslaha ce mulgha, abinda Allah ya haramta shine maslaha mulghat kawai mu takaita. To wannan kuma yana tsakiyar su ne, shi baya cikin haram, baya cikin kuma yadda aka umurta, ma'ana ba umurta ba umurce mu da shi ba, ba kuma da shi ba. To wannan tunda babu umurni, babu umurnin a yi, babu umurnin a bari, sai maslaha mursala. Wasu cikin mazahib wanda suka fi ɗaukan shi su ne Malikiya, kamar da Hanafiya suka ɗauki istihsan. Wasu kuma suka Musa shi, amma sun yi hukunci da shi ba tare da ambaton sunansa ba. Wasu kuma suka ce bidiya ne ma, wanda ba su da alaƙa kenan da usul fiqi mai zurfi suka hana shi. To mun sani Malika, tabbas Malikiya ta ɗauki maslaha mursala matuƙan gaske. To za mu je mu ji dalilan, wato muna kan maganar dalilai wanda suka korewa ne ko? Haka ne? To wala yakunu hadha iftihatan, mana shine iftihat da muka tsallake satin da ya wuce, shine ƙage, faɗawa abu abunda babu shi a kansa. In mun yi haka mun yi wa shari'a ƙage. To ba ƙage ba ne ga shari'a, shi mai littafi yana raddi ko ba. Al-masalihul mursalatu mutaraddidatun bayna al-masalih al-mu'tabarati wa bayna al-masalih al-mulghat. Suna nan suna kai kawo ne tsakanin wanda aka umurta da tsakanin, wato wanda aka umurta akan ayi da wanda aka umurta a bari. Falaysa ilhaquha bil masalih al mu'tabarati awla min ilhaqiha bil masalih al mulghati. Mu mai da shi wajen wanda aka yi umarni baya fin cancanta akan mu mai da shi gefen wanda aka haramta. Wato babu da dalilin da za mu mai da shi inda aka halatta shi, babu kuma da dalilin da za mu karkatar da shi zuwa ga abun da aka hana. Yana nan a ina har yanzu kenan, yana tsakiya. Fayamtani'u al-ihtijaju biha duna shahidin bil i'tibari. Saboda haka ba za a kafa hujja da shi ba, ba sai ma mun tsaya muna kafa shaida ya kasance abun izina ya dullu ala annaha min qabilil mu'tabar dunal mulgiya, akan yi mu mai da shi cikin wayanda ake buƙata kuma bayan wayanda aka watsar da su. Wa hadhihi al-hujjatu da'ifatun aidan. Dama yana kawo hujjoji wanda suke cewa kar ayi da kuma raddi kansu. Yace wannan ma dai kamar ƴar uwarta ce. لأن الأصل الذي ابتنيت عليه الشريعة هو رعاية المصلحة. Ni kam akan me aka gina shari'a kan gaba ɗaya? Tambaya. Ma maslaha. Dukkan shari'a maslaha ne. Zai kawo maganganu masu kyau na malamai a gaba. To tunda shari'an nan duka kan maslaha ce take, idan muka samu ga iyakan waɗanda shari'a ta ambata ta kawo musu hujjoji na yi, ga iyakan wanda shari'a ta ambata ta kawo musu hujjojin bari, sai muka tadda wani abu kuma ya shiga, shi baya nan baya can, amma ya bujuro muna bukatan sa, ya za mu yi? Mu bari ne ko kuma mu ɗauka mu yi? Na? Ɗauka za mu yi mu yi.
Na'am. To. Sai ce wa hadhihi hujjatu aidan li'anna al-asl alladhi ibtuniyat alayhi shari'atu huwa ri'ayatu al-maslaha wal ilgha'u, ay ilgha'u al-maslaha huwa al-istithna'u, فالإلحاق المصالح المسكوت عنها الظاهر صلاحها بالمصالح المعتبرة أولى من إلحاقها بالمصالح الملغاة. Tunda abu ne a tsakiya yake, mu ɗauke shi mu maishe shi kan haramtattu ba dalili, gwanda mu ɗauke shi mu dawo da shi gun waɗanda ake buƙata ko ba dalili, don saboda matsala yanzu maslaha muke nema, mafita muke nema, ga wani abu ya bujiro muna so mu yi amfani da shi. Jim, al-akhdhu bil masalihi yajri, in ji su wanda suka kora suka ce ai in mun ce za mu ɗauki maslaha mursala, to yajri juhalu ala tashri'il ahkam, jahilai za su gudanar da tsaga wasu abubuwa na hukunce-hukunce nasu na kansu. Wato in mun buɗe ƙofar, kowa ma ya ce ai wannan na yi shi da ƙarƙashin maslaha, ko kuma gane ba? Yawwa, har jahilai su shigo su ma suna ƙaga shari'a, in ji masu cewa kar a yi. Fa yaqa'ul khaltu wat takhlitu fi ahkami shari'ati, sai zama an samu kodo a cikin shari'a. Wa yaftahu albaba lidhawi ahwa'i min al-hukami, sai a buɗe wa ma'abota son rai, hakimai waɗanda suke da son rai da kuma alƙalai masu son rai, sai a buɗe musu ƙofan ɓarna. Kaga yanzu kenan jalbul maslahati, daf'ul madarra muqaddamun ala jalbi al manfa'a, abin da suke so su kawo mana kenan in mun gane yaren su. Wa nahwihim min dawi sultani, barin shugabanni kuma in sun samu irin wannan ƙofar sun samu yadda suke so, ila ma yuridun, zuwa ga abun da suke buƙata. Fa yabnuna al ahkama, sai su je su gina hukunci ala ahwa'ihim, bisa son ransu, ba da an yalbisuha saubal maslahati, bayan sun sa sun wanke sun sa masa kayan maslaha mursala, sai su zama barna kuma. Kuna so ku buɗe ƙofar barna ne kawai. Saboda a kullum babu yadda za a yi son rai ya zama addini sai ta hanyar mulki. Mulki yakan iya mai da son rai addini. To masu mulki ba su da ikon mai da son rai addini sai sun samu sulɗa, ma'ana iko akan malaman addini. In ba su samu haka ba, zai yiwu ba. Shi yasa magabatan farko suke guje ma shiga harkar mulki. Domin malami ya shiga cikin harkar mulki, to masu mulki za su dinga amfani da shi ne wajen biyan bukatunsu.
Kamar da yake faruwa yanzu.
A ni ka ai ba na faɗa. Ni in abu ya zo gabar karatu na ne ko? Shi yasa ma ba na shahara. To ni na zaɓi haka akan a tsaida ni a min hukunci da maganar da na faɗa akan wani. Akwai wani tabi'i ne mai yawan huɗuba a cikin Larabawa. To ya hau mimbarin huɗuba sai ya ce, wallahi Allah ya sani maganar nake faɗan nan ba da son raina nake faɗanta ba, don na san Allah zai tsaishe ni ya tambaye ni akan duk abu da na furta. Domin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutane sun zaci duk abin da mutum ya faɗa kamar magana ta riga ta wuce ne. To magana tana nan a rubuce, za a zo a ma hisabi kanta. Sai dai abu in ya zo kan maganan kaɗan gaskiya, kuma akwai wanda suka ke gabana da za su iya wadatar mini ni kam. Ko ba jira ba, ba komai. Haka ne jama'a? Saboda haka kam ba dai a abun nan ba kam, social media ba kam. Allah ya tsare.
Akwai Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar ana ce musu Abu Hazim. Dala duk wanda ya samu dama ya dubi tarihin wannan mutumin. Malik ibn Dinar ana ce mishi Abu Hazim. Ka dubi tarihin Ibn al-Musayyib. Yana duka yana baku samfur, wannan duk tabi'ai ne da wanda suke bayan su. Ka dubi da tarihin Malik da Abu Hanifa da Ahmad, yadda suka rayu da shugabannin zamanin su. Ba sa ga mashi, duka su suke yi, ko ba haka ba? To, a lokacin kuma akwai wanda su kuma 'yan lelen su ne, suna nan su ma. Amma ina sunaye wa'ancan mutane wanda suke shan wahala kuma ina sunan su? Ga sunan kullum sai mun ambata, haka abin yake. Yanzu a cikin mun nan waye ne shugaban ƙasa zai nemi a cikin malaman ƙasan nan, shugaban ƙasa ya nemi ‘yarsa zai aura wa ɗansa ya ƙi a yanzu? Na in an ji kishin kishin ma ai addu'a za a yi don saboda abu ya tabbata. Raba addu'o'i za a yi don saboda abu ya tabbata, alkhairi ne. Amma Ibn Musayyib ba wannan ba, ‘ya'yan Abdul Malik bin Marwan su suke shugabantar duniya lokacin. Ba shi ya nemi Suleiman ne ma, Suleiman fa mai ɗan dama daman ne ma fa. Suleiman bin Abdul Malik, abin Suleiman bin Abdul Malik bin Marwan. Suleiman mai dama dama ne. Don abokin Umar bin Abdul Aziz ne. Kuma shi ne ma ya halifantar da Umar bin Abdul Aziz. Shi Suleiman din. Shi ne mai ɗan dama dama. Ba a gama shi da Abdul Aziz. Ba Abdul Aziz, eh, Abdul Aziz. Abdul Aziz dan Abdul Malik. Ba a haɗa su. Ya nemi yarsa, ‘yar Ibn Musayyibi, akan zai aura ma ɗansa. Ɗan shugaban duniya ne. Ibn Musayyibi ya je ya aura wa wani wanda ba san sunan shi ba ma, amma dai ya shekara 40 a masallaci Annabi yana samun jami'i. Ko sisi bai da, ai kowa ya san wannan tarihi. Ko sisi, kuma shi a cikin masallaci su biyu uku huɗu suka ɗaura wurin, ya ɗauki yarsa ya kai. Kuma ran da ya kai wa mijin abincin buɗe baki ba shi da shi, kuma an kawo mai amarya. Shi Ibn Musayyib ne wannan kuma. Kuma wannan ‘yar fa da aka kai jikar Abu Huraira ce. Na'am, don Ibn Musayyib ya auri ‘yar Abu Huraira. To ita ta haifi wannan ‘yar fa da ɗan shugaban ƙasa ya nema aka hana, aka ba wani miskini. Ka gani? Ka duba Malik bin Dinar ɗin kuma yadda ya yi. Da shi har yanzu Suleiman Abdul Malik ɗin da ya zo masallacin Madina. Yana zaune a masallaci, aka ce a kira masa malami ya zo ɗaki a hotel nashi ya zo ya mishi gargaɗi. Yana zaune. Aka zo, ɗan aiken ya zo ya masa sallama yadda ka san gini ake wa sallama. Bai amsa mishi ba. Ya ce ko bai ji ba ne, sai ce shugaban ƙasa ne fa yake gayyatan ka. Ya yi shiru bai amsa mishi ba. Ya sake faɗa masa. Ya tabbata yanzu ya ji. Sai ransa ya ɓaci, shi ɗan sako ransa ya ɓaci. Sai ya koma ya je ya ce bari je ya gaya shugaban ƙasa ya gaya masa ya ƙi saboda a gama da shi. Ai saboda bai da hankali ne. Da ya je ya gaya shugaban ƙasa ya ce na je na samu wani mutum a cikin masallaci mai kyan hai'a a cikin ibada. To na gaya mishi gashi gashi, na tabbata kuma ya ji ni. Ya ce ba zai zo ba. Kaga shugaban ƙasa ka ce masa ba za ka zo ba. Kaga ya tafi zai tafi fursuna kenan. Shugaban ƙasa ya daka mai tsawa ya ce kai karfawa ne ka je ka samu a masallaci ka ce za ka masa magana. A ga faɗan kuma ta dawo kansa ne. Domin shi kaɗai na sani in an je aka ce masa ni na ce ya zo ya ce ba zai zo ba. Alhali wancan ma bai ce ba. Wannan ne masa ƙage. Shiru kawai shi bai amsa ba. Ya masa ƙage don saboda mene? Saboda ya ɓata masa suna. Shugaban ƙasan kuma ya san za a mai hakan. Sai ce to in wani ne ka yi kuskure babba ka je ka ba shi haƙuri. Ya ce ba zai zo ba. Da ya gane da ya kaso ya ce na zo ɗazu ni kai ina so in sama maka mafita, ka ce da ni kake dama? Da kai nake. Ka ce min me? Ce shugaban ƙasa yana kiran ka, ka je ka ce masa ba zan zo. Ce a'a, Ai na je na faɗa. Ya ce ko yanzu in baka haƙuri akan cewa ba ya ban sani ba. Sai dai ka san kuma ba zai ci abinci mai daɗi ba, ba zai kwana gida mai kyau ba, ba zai wannan kam ba zai su. To. Imamu Suyuti yana rubuta littafi, aka tambaye shi, wani ya zo wanda da wani abu ko kwangilarsa ce ta makale, yana neman kuma sarki ne ma lokacin, ba shugaban ƙasa ba ne, a je a gaya wa sarki ya sa hannu a kan, kamar a ce ko kwamishina ko minista ko wani abu, ce a je a gaya mishi. Ya ce to ka raka ni. Mutumin kuma mutumin Imamu Suyuti ne sosai. Sai ce to ni ya raka ka? Ya ce to gaskiya ina rubutu, kuma rubutun da nake yi yana tare da cikakken haske na, cikakken haske na rubuce-rubucen da nake, ina samun madadi daga Allah Madaukakin Sarki. Allah yana buɗa mini ƙwaƙwalwa na. Dimo na je gun wayannan mutane, wallahi toshewa zai. Ke wallahi ba zan ci ba, ko bai jin ba. Sai ce ‘yan son rai masu mulki za su samu ƙofa wadda za a dinga musu abin da suke buƙata. Wa yabnuna al-ahkama ala ahwa'ihim, su dinga gina hukunci kan son rayinsu, ba da an yaslubuha, bayan sun tufatar da ita saubal maslahati, su samu wato rigan maslaha mursala, sai su ɗora wa mas'alar su, sai su ba da ita, sai ta gyaru, sai a mata hukuncin daidai, alhali kuma son rai ne aka masa riga, in ji wa'annan. Wa yasbighuha bi sibghati ad-din, kuma su mata fenti irin na addini. Wa fi hadha ta'nun fi ad-din, in an yaka kuma wannan suka ne akan addini. Wattihamun lahu, kuma tuhumar addini ne, bi isnadi zalimin wal mufsidina, an jingina ma azzalumai da mabarnata. Wannan ra'ayin hankali zai kama a zahiri. Sai ya ce wa yumkinu raddu ala hadha, to wannan din ma za mu masa raddi, maganar da ya faɗan za mu mata raddi. Hadha al-i'tiradi, wannan katsalandan din da suka yi, bi anna al-akhdha bil masalih al-mursalati yaltazimu al-wuqufa ala dalili shari'ati, shi zai lizimtar da a tsaye da dalilin shari'a, litta'akkudi min i'tibariha wa au ilghaiha, duba ga tabbatar da ita ko watsi da ita. Wa hadha ghairu maisuri, ya ce wannan abu ne fa ba cikin sauƙi za a ci haka ba. Al-maisur ba shine abu mai sauƙi ba, maisur da muyassar abu ɗaya ne. Li ghairi dhawi ilmi wal ijtihad, a gun wato wanda ba masani ba, ba ya kai makamin ijtihadi ba, ka ɗauki mas'ala ka kawo masa har ya ganta a ƙarƙashin maslaha mursala, alhali son rai ne. Sai dai in wani bai kai matsayin ijtihadin ba kenan ko. Fa idza tajarra al-juhalu, idan fa jahilai suka yi wato suka yi ƙarfin rai ko ƙarfin hali, tajarra kenan, jur'a. Fa inna aulal ilmi, fa inna ulul ilmi, to ka san masu ilimi kuma yakshifuna jahalati mai. In har jahilai za su yi wato ƙarfin hali su surka wani abu a cikin addini da za su maishe shi addini, malamai kuma dama aikin su tanka da irin wayannan abubuwa, su yi tankaɗe da rairaya su gane matsala. Fa ya'manu sharrahum annasu, mutane za su aminta da sharrinsu. Amma al-hukamul mufsiduna, amma masu hukunci alƙalai maɓarnata, fa inna dar'ahum la yakunu bisaddi babil maslahati, su wancan magantan su ba sai an toshe ƙofar maslaha mursala ake magantan hakimai azzalumai ba. Ko kun ba ku raddin ba, ku ji raddin ba, ce wayancan mabarnatan ko an toshe babin maslaha mursala za su yi barnar su. A suke keta alfarman ayoyi ba, bellantana maslaha mursala in suna son yi kam nawa ake keta alfarman aya na kashewa a kashe, wanda ake lalata shi a lalata, a halakar da ɓangare guda akan son ran wani. Shi kan wannan sai da maslaha mursala ne, ba ayoyi ake keta alfarman su ake yi ba. To wa inna ma Wa inna ma yakunu bi qiyamil ummati bi wajibiha ne ash-shar'i. Al'umma kawai su sai in sun dawo kan abin da ya wajaba gare su na shari'a, to ai kariyar Allah ne zai kawo ta, don Allah zai kiyaye addininsa. Ala nahwi bi taqwimihim aw iqalatihim bi wajibiha ash-shar'i nahwahum. Kawai su tsaya kan shari'a, su ammatun nas, al'umma su tsaya kan shari'a kuma su inganta ta. To wannan shine dalili da Allah zai magance musu wayancan azzalumai. Allah yana kawo ayoyi da yawa, amma wayanda suke kafirai ba kullum suke wazantuwa da ayoyi ba. Allah ya ce mana a cikin Surat Tauba: awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli am marratan aw marratayn. Amma duk da haka, thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba za su tuba ba, ba za su wazantu ba. Wani al'adan kafirai ne, in ji Allah madaukakin sarki. Ko fama tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ayoyin Allah, wato gargaɗi, duka baya amfani gare su, baya wadatarwa. Amma ba wannan ya baya nufin ɗaiɗaiku kuma yana amfanan su, yana wazantar da su. Ɗazu ko shekaran jiya nake jin wani maƙɗa na wani Balarabe, ake hirar shi a wani gidan talabijin, yake cewa duk gobarar daji nan kusan dai har yanzu tana. Abin da yake cewa, manya-manyan mufakkirai, me mufakkirai ne da yaren? Ai tunanin ba kawai kowane tunani ba ne. In an ce mutum mufakkir, irin waɗanda suke civil, me suke ce musu? Na? Civilized, wato mutanen da za su zauna su yi tunani nan shekara 100 mai zuwa, ta hanyar yadda za a ce to ƙasa kaza a je a lalata ta, ƙasa kaza a mata kaza, ƙasa kaza a mata, irin wanda suke hukunta ba su hukunta ƙasar American kanta. Na'am. Akwai wani maƙɗa da yake yawo da wani mutum ɗan jaridan Hausa, ƙasar Hausar nan, ya yi a kan wasu shugabannin Yahudawa da su suke riƙe da steering na duniya complete ɗinta. Hatta shugabannin Amerika zuwa suke su sunkuya ƙarƙashin su a ba su umarni. In sun ba da umarnin kuma in bai je daidai kan son ran wayannan ba, za su iya cewa a janye wancan umarnin. Su ma kansu shugabannin Amerika juya su ake yi. To wayanda ake juyawa ne aka ƙone wuraren su. To sai ya ce to akwai babba cikin wayannan mutane sai ya musulunta. Aya ta yi amfani. Na'am. Ya musulunta. Aka ce me musulunta kai? Magana abin da yake faruwa karisa, suke ce masa karisa. Wannan bala'i ne. Sai ce a mene? Ya ce son manzon Allah ne yasa ya musulunta. Ha, ba mu gane son manzon Allah ba, kuna yaƙansa, kuna kaza, kuna kaza. Ya ce eh, a cikin yaƙansa ne son ya zo. Allahu akbar. Ta yaya? Ce eh, ya ce an yi mutane mufakkirai a duniya da yawa. An yi masu mulki waɗanda suka yi saidar akan dauloli, suka samu iko akan dauloli. Akwai wanda suka yi ƙirƙire-ƙirƙire na duniya wanda suka amfana duniya har yau. Amma duk sun gushe. Yau ba mutum ɗaya da yake niƙar gari ya tafi garinsu kan don ganin girmansa. Amma su ƙwarai da gaske wayannan mutanen ba su yi ba ne masu ƙirƙiran abun nan, motoci, jiragen sama, ai sun amfani duniya. Ai sun yi abun da ya kamata a girma su. Amma ce wani mutum ne yake tashi daga garinsa da ya tafi wata ƙasa ko ya je ganin wanda ya kara ƙirƙiran jirgin sama? Wani mutumin da ya jagoranci aka yi yaƙin ƙasashen Afirka, aka mamaye duk duniya, ba mutane ba ne suka yi wannan tunanin? Mulkin mallaka da aka yi a baya, ba mutane ba ne? Sun samu nasara ko ba su samu ba? Ya ce to yanzu akwai wani mutum ɗaya da yake tashi musamman ya tafi garin da wannan mutum yake don ganin girmansa? Sai ce amma bincike ya kai mu ga Annabi Muhammad a duk shekara mabiyansa bayan fa ya rasu suna zuwa su ziyarci inda yake miliyon 20 duk shekara. Suka ce wani abun ba banza ba ne. Sai wai sai yanzu. Kun gani? Allahu akbar. Miliyon 20 duk shekara. Su suke wannan. Wai kai kana tsammanin wayannan haraman ba su fi ka bincike kansu ba ne? Kai kan ba kana so ba ne? Wanda yake neman rushewa ai zai fi ka bincike kai ai.
So suke su ruguza wurin, so suke su kawo duk illolin da zai samu tawaya. Sai su yi ta binciken da kai baka ma taɓa tunanin za ka yi bincike kan wannan abu. Ka taɓa tunanin za ka yi lissafin mutum nawa ne suke zuwa umra? A duk shekara mutum nawa ne suke shiga umra su je, kuma sun je, me kai su Madina? Na in ba annabi ba yana da annabin nan da fa da a Jada yake fa Jada za a je. Ƙwarai da gaske. Kasancewarsa a wurin ne shi yasa ake zuwa. Amma su waɗanda suke yaƙarsa ne cikin yaƙin, sai wannan tunani ya zo musu kuma. Shi ka mu ba mahaukata ba ne ba. To Allah ya nufe shi da shiriya sai ya shirya. To wannan ɗin ma karisar za ka gani ana yaɗawa ashhadu har a social media za ka ga mutane suna musulunta. Ana laƙana mutane kalmar musulunci saboda wato ganin abin da ke faruwa. To jama'a mu je. Adilla ne? Adillatul qa'ilina bi masalihi al-mursala. Yanzu bayan ya gama kare su, wa'incan sun kawo shubha na kore maslaha mursala, shubhar kuma za ta iya kwasan mutum. Ya kuma kawo dalilai da yake so shi yana ga daidaita lamari. Da ya ce to ai masu faɗan maslaha mursala su ma ba sai an dinga ba su kariya ba, suna da nasu dalilan su ma. Inna shari'ata wudi'at, shari'a fa an sanya ta ne, ma wudi'at illa li tahqiqi masalih ibadi. Shari'a Allah ya sanya ta ne don wato tabbatar da maslahan bayi ne. In ba haka ba Allah ba buƙatar da sai ya sanya mana shari'a sannan za mu zama. Ha, me yasa mala'iku suna wa Allah bauta, cikakkiyar bauta, ba su da shari'a kansu? Ba shari'a, ba su yi ka ibada ba, ba su yi ka da'a ga Allah ba. Na'am, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana ba sa gajiya, Allah ce ba sa yanke tasbihi, kullum yi kawai suke, kuma ba su da aljanna. Albishirin ka, mala'iku ba yan aljanna ba ne, ba sa buƙata, ba halicci aljanna don su ba, ba su da bukatan aljanna su. Da wayannan karafunan nan ka ce don kashe musu ba za su shiga aljanna ba, sai su jawo ka. Mala'ika haka yake, ba abun da ya dame shi. In an je lahira ma zai zo yana salamun alaikum bima sabartum fa tibtum bima sabartum fa ni'ma uqbad, salamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. Aikin sa kenan sallama kan shi, ba ruwansa da wani magana aljanna, kai ta shafa, ba zai je wuta ba, ba zai je aljanna ba. To saboda haka Allah ya sanya shari'a ne akan ɗan adam saboda maslahar rayuwarsa kawai na duniya da lahira. Dallat ala zalika nususu shari'ati, ya ce hakan kuma aishe nassi na alqur'ani da na sunna ya tabbatar da haka. Wa ahkamuhal mukhtalifatu, da kuma hukunce hukuncen shari'a mabambantan su suka nuna mana lalle fa shari'a ta zo don maslaha ne. Fal akhdhu bil maslahati al mursalati, saboda haka ɗaukan maslaha mursala yattafiqu, zai zo yayi daidai wa ɗabi'ati shari'ati ne, zai zo daidai da shari'a, duk da dama asalin shari'an ayoyi masu zo don maslaha ne. Saboda haka a wani abu kuma ya zo gashi muna so mu yi shi bai da aya, sai muka ce mun yi shi ne don maslaha, bai dace da abin da ayoyi suke taimakawa. Yace wal asasu alladhi qamat alaihi, da kuma ainihin tushen da hukunce hukunce suke gina kansa, wal gharadu alladhi ja'at min ajlihi, da dalilin da shari'ar ta zo don sa. Wa hadha qawlu haqqin, ya ce wannan maganar gaskiya ce. Sarraha bihi ghairu wahidin min ulama'i, ko malamai ba ɗaya ba ba biyu ba suka bayyana wannan ƙarara, kamar Imam Shatibi, kamar da aka gaya muku dama a cikin littafin Muwafaqat na Imam Shatibi, yana daga cikin mausu'a mafi girma. Shatibin ba Shatibi mai kira'o'i ba, domin akwai Imam Shatibi mai kira'o'i ɗan ƙarnin 500, akwai kuma Imam Shatibi duk garin su ɗaya ne kuma. Wannan ya fice akan ilimin ƙira'o'i, kuma makaho ne wancan mai ƙira'o'i. A makahon fa, a makancen ya rubuta baiti 1000 akan ilimin tajwidi, akan riwayoyi, yana makance yana rubutu. Ai akwai karatu makafi, haka yake rubutu. To mutum mai ido nawa ya fi? Na Allah ya sanya shi makaho, amma aikin da ya yafi na mutum 1000 masu ido.
Kai, ya fi 1000. To wancan kuma wannan Imamu Shatibi mai usulul fiqhi, shi ɗan ƙarnin ɗari nawa ne? Wancan 500, wannan 700 ne. To dukkan su kuma mutanen Cordoba ne, mutanen Andalus ne. Ya ƙulu, yana cewa, in ji Imamu Shatibi, ga abin da yake cewa a cikin Muwafaqat, wannan maganar take a juzu'i na 2, shafi na 370. Yake cewa: wa shari'atu ma wudi'at illa li tahqiqi masalih ibadi fil ajil wal ajil. Shari'a ba sanya ta ba kawai sai don maslahan, tabbatar da maslahan bayi ne. Maslahar imma ta kusa-kusa, imma maslaha da sai an jima za a zo. Amma da shari'a kam ba ta yi, ba a hukunta ta ba, ba a ajiye ta ba sai don maslaha, imma maslaha ta kusa ko maslaha ta nesa, shine al'ajil wal ajil. Wa dar'il mafasidi anhum, da kuma tunkuɓe musu barna, don kawo maslaha da ture barna, shine kawai shari'a. Wayan abubuwa guda biyu rak su ne shari'a: ture barna akan al'umma da kuma jawo musu amfani. To dimo abubuwa guda biyu dukansu sun zo tare, ga wani matsala, yinta zai jawo barna, sannan kuma yinta zai kawo amfani, duka biyu akwai. To sai ka ce a duba barnar da zai kawo da fa'idar da za a samu, wanne fi yawa? Idan aka samu barnar da zai kawo ya fi yawa akan amfani da ake samu, to sai a rinjayar da toshe barnan, a haƙura da amfani, amma dai barna ba ta shigo ba. To wannan shine rad'ul mafasidi muqaddamun ala jalbul masalih. Sai ya ce wannan kan maganar Imam Ash-Shatibi ya kawo. Akwai maganar Ibn Izz bin Abdussalam, shi ma mutumin Maghrib ne, a cikin ƙarni na 400 zuwa 500. Izzu bin Abdussalam, wanda suke ce masa Sultanul Ulama ko Sultanul Ulama. Malami yakan shahara da fatawa ƙwaya ɗaya. Mutane suna cikin yanayi na rikicewa akan matsala ta zo ta ƙure, malamai sun rasa ya za su yi da ita, sai Allah ya kimsa mutum ɗaya, sai faɗi maganan, duk sauran ƴan uwansa malaman sai su gamsu da ita. Eh, to wannan sai ta shahara shi. To Izu akan wannan ne. Kamar da na ji wani malamin kwanaki yana faɗa, ya ce akwai wani abu akan maganar zakkan gona, fatawa da ake yi, shi a nasa fahimtar kuskure ne. Mutum ya nomi a yanayinmu na yanzu nan, ya nomi buhu 100, a ce to zakkansa buhu 10 ne. Ya ce wannan kuskure ne. To menene dalili? Ya ce eh, dalili ba maganar awu tukun ake a auna ba. Shin bai sai taki ba? Bai sai feshi ba? To a cire masa kuɗin feshi da kuɗin takinsa tukunna gefe. In an cire, abin da ya rage shine abin da ya noma. Na? Eh mana, domin da sadda ake wancan hukunce-hukuncen, suna aron gona ne? Suna sayan taki? Suna sayan feshi ne? Mafhum? Da ba, lokacin da aka sanya wancan hukuncin, duk wayan abu, kowa yanzu dukkan mun nan kakanninmu suna da manya-manyan gonakin da kuma ba sa buƙatar taki. To a lokacin da aka sanya wancan, yaya zai ɗauko yanzu ya kashe miliyan 2 kuɗin taki da kuɗin feshi? Suka yi jarinsa ya zuba ciki. To tunda ya zuba jarinsa, kuma alhali ana nufin abunda albarkar da aka samu da wahala, to shi sai a fitar masa gefe. A cikin albarkar da aka samu a zo a fitar masa da zakkansa. Ya ce wannan shi ne abin da ya dace a yi wa duk mai gona, shi a nasa fahimta. Na? Baka fahimta ba? Ha? Ai, in ka fahimce shi, kai sauƙi ya sama maka. Na? Ah. Kun fahimce shi? Kun fahimci abu da yaron mai faɗa?
Shi kuma wancan na ɗazu, kun fahimci me ya ce? Sakiruna, an baka Hausa, gobe kuma ka gara. To shi kenan, mu je. Wa hada wal faqihu shuja'u Izzu shine shuja'a ne, wato kaga wannan jinjina ake masa. Al faqihu shuja'u, kaga mai littafin ba tsakaninsa da Izzu bin Abdussalam a rayuwa akwai ya kai shekara 500, in ma bai fi ba. Sannan kai ya fi, domin 1400 muke. Shi wannan mai littafin nan ai bai daɗe da rasuwa ba. A 1446, in ka cire 500, nawa zai rage? To kaga yanzu na 40 da wani abun ma shi wannan bai yi ba a ƙasa yanzu. 40 da suka ɗoru akan 1400, wannan ma na littafi ai bai yi su a cikin ƙasa ba yanzu. To ƙaddara ma ya yi su, ɗauki cikin 1400 ka shirya 500, saura 900 shi ne tsakaninsa. Sannan kuma wancan yana Iraq ne fa, wannan mai littafin ai mutumin Iraq ne, shi kuma Izu ɗan Andalus ne. Amma da ya zo faɗa sai ya ce alfaqihu ash-shuja'u, ya yabe shi. Izu bin Abdussalam yana cewa ash-shari'atu kulluha masalih, shari'a dukkanta. Kaga maganarsa ta zo daidai ta dan uwansa Imam Shatibi, imma dar'u mafasidin aw jalbu masalihin. To Ibn al-Qayyim shi ma ya ce, shi littafin shi ga abinda Ibn al-Qayyim shi ma yana bin abun dake dake. Ibn al-Qayyim bayan su yake shi kuma. Mallan Ibn al-Qayyim ya ce inna shari'ata mabnaha, shari'a asalin fandisho na gininta, wa asasiha alal hukmi wa shine masalihul ibadi fil ma'ashi wal ma'adi ne. Shi kuma da wannan yare ya ce maslahan ƴan bayi ne a duniya da maslahan su a lahira. Wa hiya adlun kulluha, kuma dukkan shari'a musulunci adalci ne. Wa masalihun kulluha, duk maslaha ce. Wa hikmatun kulluha, duk hikima ce. Fa kullu mas'alatin kharajat anil adli ila al-jawri, duk mas'alar da ta fita daga cikin adalci ta tafi cikin barna, cikin zalunci. A ka kusa wannan lafazin jawru nan, su ne Fulani suka ɗauka suka ɗora masu unguwanni ƙwarai da gaske. Ko ba ka sani ba ka sani, ban ce ba. Wa anir rahmati ila diddiha, in ta fita daga cikin rahama ta koma me? Na'am, rashin tausayi. Jawru ba jawwu ba, aljawru laysa bi jawwi, jawwu weda ne, jawru kuma zalunci. Na'am. Wa anir rahmati ila diddiha, ta fita daga cikin rahama ta shiga cikin kishiyar rahama, ta fita daga cikin maslaha zuwa barra. Anil hikmati anil ila al-abathi, ta fita daga cikin hikima ta koma wasa. To falaisar mina shari'a, ba shari'a bace. Kawai in an kawo abu aka ce shari'a ne, auna shi da wayannan abubuwa, ka duba shin adalci ne? To in adalci ne ka karɓa, shari'a ne. Rahama ce? Eh, ce to da ce karɓa. Maslaha ce? Eh, to karɓa. Hikima ce? Eh, karɓa. To ga kishiyoyinsa kuma: zalunci, rashin tausayi, barna, wasa. To in dai ta zama da wannan, to ba addini ba. Wa in udkhilat fiha, ko da ku an shigar da shi da dole dole cikin addini, ka auna shi da wannan abubuwan ma'aunan nan guda huɗu kawai. Bitawili fa shari'atu adlullahi baina ibadi, shari'a fa adalcin Allah ne tsakanin bayi, wa rahmatuhu baina khalqihi, rahmar Allah ce tsakanin halittarsa. Wastigra'u nusus shari'ati yadullu ala sidqi ma nalaga bihi haula'i ulama. Yace wayannan malaman duk abin da suka faɗan nan, bibiyan abin da yake cikin shari'a, cikin nassi, yana gaskata abun da suka furta nan. Inna masalihan nasi, maslahan mutane, wa wasa'ilihim ila hadhihi almasalihi tataghayyaru, Sai dai kuma maslahar ai ba ɗaya bace, takan juya wata maslaha zuwa wata maslaha. Abun da zai zama maslaha da, to sai ka ga yanzu ba maslaha bane. Shi ne abun da yanzu muka faɗa maganan manoman nan. Da kam duk abun da ya noma bai sha wahalan komai ba, saboda haka arzikin Allah ne shi ma ya samu, to ya ba da arzikin Allah, wato 1 all over 10. Ba ka gani in yi noman rani rage masa ake yi? Ko ba ku fahimta ba ne? To shi yasa wannan ijtihadin da yayi ai yana da mahallin da zai mai da shi. Shari'ar musulunci ta sanya manoma rani zakkansu ba ta zama daidai da ta zakkan masu damuna, saboda in damuna suna ɗaukan bulus, masu noman rani kuma akwai hidiman kuɗi ciki. Haka ne? To tunda akwai hidiman kuɗi, shari'a ta duba musu hidiman kuɗin su nan, yanzu ba za ku duba wa manoman kuma hidiman kuɗin da suka yi ba? Wannan kaga kiyasi ne ai, kiyasi jali, kiyasi wadih. Ni na gamsu ko ban tilasta muku ba. To mene? To wato maslaha na mutanen daban-daban yake zuwa. Abin da zai zama maslaha yanzu, za ka samu da ba maslaha ba ne. Ina jin Dr. Ahmad biyu ke yana cewa Sheikh Ahmad wannan Abdulaziz bin Baz har ya rasu haramta talabijin a gidansa ya har ya koma wa Allah ba a kallon ta, haramun ne, ce haramun ne, kayan Yahudawa ne da Nasara, barna yake shigarwa. Na'am. Kuma dai kaɗan daga cikin abin da kuka samu kenan. Kayan gumaka ne, kafirai ne, bai kamata ya bunda. Kaga wancan sakafar wancan ashe bai sani ba ma, ba zai jima ba zai zama duk program da ake yi a haramin gashi nan kowa yana kallon shi a duk garin da yake. Kun fahimta ko? To kaga maslaha da zai zama a wani lokaci ko ba ma maslaha ba ne. Abin da aka gani da zai yi kuma yanzu ba shi ne ya kamata ya dace da mutane ba. Abun yana caccanzawa. Me yasa ba aya? Aya ce in ta zo ta mun isa mu canza, sai mu ce ai yanzu bai dace, yanzu mu canza Ramadan mana, mu ce za mu yi shi a cikin yanzu a cikin watan ɗaya ko watan 12. Ai bai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In abu kaga ana yi masa haka, to maslaha ce dama aslan. Kuma maslaha kuma tana takan canza a yanayi. Yanayin mu yanzu ya canza, ba abu kaza muke buƙata ba, mun da mai da shi abu kaza. Kuma sai shari'a ta tabbatar da ku, tunda dama maslahan kanku ne, ku kan san ya kuke rayuwa, ku ka san me yake muku daidai, ku san me yake muku daɗi, me yake zama barna gare ku, ku ka sani. Amma fa mujtahidan ku ba ni da kai ba. To yana caccanzawa bi khilafi zuruf, bukatuwa. A zuruf huna bukaci bukaci, wal ahwal da yanayi, wal azman da zamani. Ka gani, wato zamanin da abu kaza zai zo. A ba ku sani ba, an samu saɓani tsakanin manyan malamai akan magana wanka da ruwa a bayan gida, don kan ruwan shawa, don saboda na ruwan shawa bai da tahdidi, kuma akwai hadisan da suka bayyana in za ka yi wanka kar ka wuce kaza. Saboda haka to kar a yi wanka a bayan gida mai shawa, saboda wanka da shi ba adadin abin da za ka ɓarnata. Wasu suka ce a kai ai maslaha ce ko. To wa la yumkinu hasruha muqaddaman, ba sauri a kewaye shi ko a takure shi. Wala luzumu haza, kuna zalle ne, wala luzumu lihaza alhasri ma dama shari'u qad dalla ala ra'iyatihi lil maslahati. Muddin shari'a ta gwada mana cewa kariya ake bawa maslaha. Fa idza lam tu'tabar minha illa ma ja'a dalilu al-khas bi i'tibari, idan muka ce ba za mu izinar komai ba sai wanda dalili na musamman ya kawo shi, to za mu takure addini. Kuma ba kowane abu ba ne addini ya furta shi. Wasu abubuwan duka mun tsince shi ne a ƙarƙashin masalih. Za mu faqad nudayyiqu wasi'an. Addini abu ne mai yalwa, kuma za mu zo mu takure shi. Ƙarshe kai din da ka hukunta wannan din kuma ka shiga cikin matsala, dole sai ka koma maslahan ka fita. To Wa fawwatna ala al-khalqi masaliha kathira, wa fawwatna ala al-khalqi masaliha, za mu haramta wa halitta kuma maslahohi masu yawan gaske. Wa hadha la yattafiqu ma umumi shari'ati, takura al'umma kuma baya dacewa da umum na shari'a. Umum shari'a laysa alaikum fi dini haraj, ba takura, shine umum na shari'a. Wa baqaiha fa yakunu masiru ilayhi ghairu sahih, saboda aka takure shi kuma mu tafi kansa ba abu ne ingantacce ba. Innal mujtahidina min as-sahabati, lokaci in akwai lokaci za mu je qaulur rajih. Innal mujtahidina min as-sahaba, wannan tarihi kawai za mu karanta. Innal mujtahidina min as-sahabati, masu ijtihadi cikin sahabbai, wa man ja'a ba'dahum, da wanda suka zo bayan su, jarau fi ijtihadihim ala ri'ayatil maslahati, su ma sun gudanar da wato kulawa da maslaha a cikin ijtihadin su. Za ga wasu abubuwa da yawa da suka yi fatawa sun kula da maslaha ce, a ƙarƙashin maslaha suka yi. Wa bina'ul ahkami alaiha, sun gina hukunce hukunce da yawa akan maslaha su ma, min gairi inkari ala wahidin minhum, kuma ba wanda ya musa. Mimma yadullu ala sihhati hadha al-asli. To hakan kuma shi zai tabbatar mana ashe abun yana da tushe, tunda sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, kuma ba a Musa su ba. Wasa ala sihhati hadha al-asli wa sawa bi hadha al-ittijahi, da kuma kasancewa daidai wannan alƙiblar ta daidai ce, fa yakunu ijma'an, to zai zama ijma'i ba. Wa min al-masaili allati jara fiha al-mujtahiduna, daga cikin mas'aloli da magabata mujtahidai a cikin magabatan ƙwarai namu suka tafi kansa, ala asasil masalih, a ƙarƙashin tushen maslaha, huwa jam'u suhufil qur'ani fi mushafin wahidi, hada qur'ani a cikin mushaf guda ɗaya. Wannan maslaha ce, annabi bai bar shi ba, sahabbai suka zo suka aikata shi. Wa jam'il muslimina ala mushafin wahidin, da kuma hada mutane akan mushaf guda ɗaya. Wa tawrisi mudallaqatu alfaru minhu, wato mutumin da ya gudu ya bar iyalinsa zamani mai tsayin gaske je ya rasu, aka ce a gadarwa matar ko ta aure wani ta gaje shi, ai ya gudu ya bata da dama. To nan akwai tambaya na fikihu, ko ba zai kai gaba za mu ƙara littafin mu nan ba, da za mu ƙara inda muke son zuwa ba. Mutumin da ya tafi ya ɓata tsawon shekaru, mun tabbata dama abin da shi karantar da mu a mas'ala fikiya, matar ta yi aure bayan shekara 4, wani ittifaqin malamai ne, bayan shekara 4 matar ta yi aure. To za ta yi aure ran da ta cika shekara 4, ko kuma sai ta yi idda? Sai ta yi idda. Na farko, matsala ta farko kenan, za ta yi iddatul wafati, kuma ko yana nan sai ta masa takaban mutuwa. Na bayan shekara 4 sai ta yi idda, iddatul wafati, shi kuma arba'ata ashhur ne wa ashara, kaga za ta yi shekara 4 da wata 4 da kwana 10, sai ta yi tafi je ta aurenta. Ta yi an ɗaura aure, wancan mijin bai zo ya ɗauke ta ba, sai gashi ya zo. Suka ce to wannan mijin shine aula da wannan mata, mijin farko shine aula biya, sai a mayarwa wannan ɗan abin da ya kashe, kuma riba da ya samu ɗan soyayya soyayyan da suka yi. Na? To ya ko idan ya makara zuwa, sabon miji ya shiga da ita, yanzu kuma ya za a yi? To malamai nan suka samu saɓani. Wasu ka ce me? Na la khiyar, ita ce yanzu za ta yi zabi wanda ya fi mata maigo maigo. Inda za ku gane mata ba su dama na, wallahi in ta ga wancan da ya zo daga bayan ya fi dan maigo maigo, kawai zamanta za ta yi. Ya ce me yasa ya tafi ya bar ni, ai bai ma yana bai so ya so na kaza kaza, ashe kuma ta gane wani abu ne daban. Wasu ka ce a ko da ya shiga da ita, idan ta zo ta zaɓi na baya, kawai yanzu daga ta fito daga wancan gidan sai ta koma gidan, suka ce sai ta je ta zauna kuma ta yi Wanda sai ta istibra'i kuma kaga matsala tana nan biye da ita. To wannan matsala ta ƙare ba, tana da faɗi. Yanzu cikin matsalolin suna da yawa, mun tauna guda huɗu ne. To akwai kuma rassan su da yawa da yawa ƙarƙashin wannan matsala fikiya. To mu je. Kamar al-masail allati jara, ga abun da suka tara mutane kan tawrisul mutallaqatu alfaru minhu wa tadminu sina'i ma yuliku tata aidihim min amwalin nas. Duk mai sana'a da aka bashi kuɗin, wato advance, ɗan sana'a ne aka bashi ko aka biya cash, ya ƙera abun ya gama, kamar masu kujerun nan, an biya shi kuɗinsa gaba ɗaya, za a zo a ɗauka. Kama ɗauka sai aka zo aka sace, to biya zai. Alhali kuma kuɗin kayansa aka biya shi, amma dai a hannun wa ya salwanta? Sai dai in ya bayyana karara gobara ce, kowa ya gani, to wannan ba a sa shi biya. Amma in maganar barawo ne ya sata, sai ya ce ai zai iya yiwa ya sayarwa wani ya ce barawo ne ya sata. Wannan ihtimalin ne yasa sai a sa shi ya biya, saboda mutane ba a aminta da su sosai. Wannan ma maslaha ce ta hukunta a sa shi ya biyan nan. Da ba a sa maslaha mursala ba, yanzu da kuɗinka sun bata sudan cikin ƙarya za a ci kuɗinka. An sanya maslaha mursala zan ta kare dukiyarka ce, wannan maslaha ka ne kai ma, har da malam da yake cewa kar a yi maslaha mursala, don shi ma ba son asara. To haka zalika illa idza kana al-halaku li quwwatin qahira, kaman gobara da muka ce, sai dai wani ƙarfi ne daga Allah. Ma anna aidihim yadul amana, yadu amana, alhali kuma da ai mun aminta da su ne muka ba su, me yasa muka sa su biya? Asali idan aka yi itimanin mutum ba a sa shi ya biya ai, amma dai maslaha ce mursala ta sanya a biya, saboda me? Maslahan kare dukiyoyin mutane daga salwanta a cikin ƙarairayi. Allah sa kun gane. Walakin iktadat al maslahatu hadha al hukma, maslaha ta hukunta wannan hukunci, liyalla yatahawanu fi hifzi amwalin nas, kar mutane su sakaci wajen kiyaye dukiyoyin mutane. Wa fi hadha yaqulu al Imam Ali, akan wannan ne Imam Ali alaihi salam yake cewa la yasluhu lin-nasi illa dhalika. Mutane da kake kallo su nan, ba abin da yake maganta su sai haka, a sa su kawai su biya. Ba abin da yake maganin mutum sai iri wannan. In ya san zai biya, to sakaci ba zai faru ba. Komi ma za a yi dawo ya bata. Bai tana yanzu, ai yanzu ne kamata ma a ƙara zafafawa kan matsalar. Yanzu nan kayan mutum zai bata cikin ribibi. Wa qatlul jama'ati bil wahidi, maslaha ce mursala ta hukunta a kashe mutum mutane da yawa don sun kashe rai ɗaya, saboda kar mutane, wato nan kuma dar'ul mafsada ne, maslaha ce ta mursala, dar'ul mafsada ne. In an bari to an dinga salwantar da rayuwa kenan. Wa amara Umar bin Khattab harqu bait Sa'd ibn Abi Waqqas. Bana son da wannan ya kawo ta ne, amma ba su wannan magana, gaskiyar magana bana son ta, saboda in mun ce za mu yi tone-tone za ta yi yawa sosai. Da ba bai kawo wannan ba yafi, tsakani da Allah. Ban san ma me yasa ya kawo wannan magana ba. Magana ce wacce take da hatsari sosai ƙarƙashin ta. Ka ji me ya ce fa, ku fassara, ku za ku fassara, ni ba zan fassara ba. A kar a faɗa, in za a faɗa abun ba zai kyau ba. Me ya ce wai? Ni zan karanta larabcin, in ba ku ji ba to ku kuka sani, wanda ya ji kuma ya ji. Wa amara Umar Ibn al-Khattab harqa ko harqu baiti Sa'd ibn Abi Waqqas. Shikenan. Lima ihtajaba fihi an ar-ra'iyya wa halqihi ra'su Nasr ibn Hajjaj wa nafihi min al-madinati litathbiti an-nisa'i bihi. To wannan ka zan fassara don shi yana da ɗan dama dama. Akwai wani mutum sahabi ana ce mishi Nasru ibn Hajjaj. Nasru ibn Hajjaj mutum ne mai kyau, kuma mata sun jarabtu da shi matukan gaske. Duk inda layin da ya bi sai mata, har da matarka in kai garaje sai ta makale masa. To Umar bin Khattab ya ji labari ya ce to wannan fa ifsadul fasadi fil ardi shine, sai ya sa aka masa aski, aka masa malu, Da aka masa malu aka sake shi yana yawo, da gashi yake da shi, gashi ya saki har ƙasa, mata suna son shi. Umar ya zaci shi ne ya sa mata suke jawuwa zuwa gare shi, sai yasa aka masa malu. Ka san Balarabe an mai malu bayan kyau. Kawai sai mata suka ƙara ganin kyansa kuma. Ha, ya ce to abin da za a yanzu a kai shi fursuna. Kuma fursuna ma kar a masa a garin nan, kar su dinga tsalle suna zuwa kuma gidan fursuna. Aka yi shi ƙauye, aka je aka kulle shi. Mahaifiyarsa ta zo ta samu Umar bin Khattabi yana kan mimbari, ta ce masa, Umar, sannu sannu, kaji adalci, alhamdulillah. Ga dai Abdullahi ɗanka, shinyanka shinyansa, ni kuma ɗana ƙwaya ɗaya tilo, ka ɗauke shi ka wulaƙanta shi a gari, kuma ka je ka kulle shi a ƙauye saboda mata suna jawuwa gare shi. Shi ya ce su jawu? Da ka aske cin an daina? Ka wulaƙanta shi cikin sa'anninsa. Saurayi mai kyau irin wannan, shi ya halicci kansa, shi ya sa wa kansa magana ɗisun da mata suke jawuwa zuwa gare shi. Sai ga Umar ya fashe da kuka kan mimbari. Shi ya to ya jama'a, gazawa ta kai mata sun fi ni hankali. Maza maza a kira a dawo da shi. Shi ni kuma da maslaha ne akan magana ka ce shi ya halicci kanshi Umar. Allah ya halicce shi, ya sa abu a jikinsa, kuma kai kuma ka takure shi, ka masa irin wannan wulaƙancin. Umar ya ce na tuba ga Allah. Ya biya kuma, akwai inda na samu ya biya diya abin da ya masa na abin da ya. To wancan dai ba na shi kam, ban san ba abin da ya sa mi shi zai zai ma ya kawo wannan magana. To sai mene? Wa nafihi min al-madinati, ya kore shi litathbiti an-nisa'i bi, saboda mata sun rataya da shi sosai. Wa masadaratihi shatr amwali ummalihi alladhi kasabuha bijahi sultati wastiglali an-nufudi wa ghairi hadha kathiran jiddan yadulu adaduhu adduhu wa dhikruhu. Haka kuma Umar ya sanya duk wani ma'aikaci, wato in yayi aikin ƙarfi a cikin gari, a sanya masa haraji. Kun ji? A sanya haraji ga duk wani mai aikin ƙarfi. Yanzu gwamnatoci suna yin irin wannan abu. Idan mutum yana da ƙarfi, ba ƙarfin jiki muke nufi ba, kana da kamfani, kamfani na aiki, kana sa kuɗi masu shigowa sosai a ƙasa, alhali kuma kana zaune a garin mutane, kana biyan harajin ƙasa ko baka biya? Yanzu a shagunan ku a kasuwa kan kuna biya ko baka biya? Ha, to ai shine abin da aka sanya, wanda iktisabin abu ya biya don saboda ƙasa ta samu kuɗin shiga. Har wanda aka sanya muku kwanan nan. To shikenan, za mu tashi alƙawlin rajin insha Allah ta'ala a sati mai zuwa. Abinda dai muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu lada. In ko akwai kuskure a ciki, Allah ka mana gafara. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله.